أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك. وربك على كل شيء حفيظ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Ghafir. Mun tsaya aya ta 28, za mu tashi aya ta 28, wa qala rajulun mu'minun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم، وإن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
إن الله لا يهدي.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Jiya mun tsaya a wannan ayar muna magana game da mu'minu ali Fir'aun, wanda muka yi bayanin cewa Baƙibɗe ne ɗan cikin ƙabilar Fir'auna, ɗan baffan shi ma, kamar yadda wasu malaman tafsiri cikin su As-Suddi suka faɗi. Za ka yi samu dama ta yin wa'azi ga Fir'auna da mutane ne, Allah ya sa yi imani da Annabi Musa. Mun faɗi cikin fa'idodin da malamai suka yi magana, akwai cewa Allah yana nasartar da addini ne da wanda ya ga dama. Fir'auna ana mai wa'azi yana kangarewa, sai ga Allah ya sa wani cikin fada ta ya karɓa, cikin ‘yan uwa ne na kusa ya karɓa wa'azin da aka yi, har shi yanzu ke yin wa'azi. Cikin abin da muka faɗi shine akwai hikima da wannan bawan Allah ya sa, in yaku kadhiban fa alaihi kadhibuhu, ya nuna ya fara wa'azi ya sa da diplomasiya da nuna cewa shi fa gaskiya ce yake so a gane a yi amfani da ita, ba wai yana shigan ma Annabi Musa ba ne. Za mu ji daga ƙarshe zai fito kwata-kwata abin da zai nuna cewa yana tare da Annabi Musa. Kuma wa'azi ne kamar yadda malamai suka faɗi cikin su Ibn Kathir da Ibn Jarir Tabari, ya taimaka ya hana shirin da Fir'auna ya yi na kashe Annabi Musa ya ci nasara. Da ya ce zaruni aqtul Musa wal falyad'u rabbahu, bari in kashe Annabi Musa ya kira Ubangiji ne. Cikin abin da muka faɗi na fa'idodi akwai cewa yana halatta a ɓoye imani, saboda Allah ya kira shi ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, wani mutum mumini daga mutanen Fir'auna da yake ɓoye imani ne, ya ce ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, za ku kashe mutum don ya ce Ubangiji na, Allah shine Ubangiji na. Cikin fa'idodin da malamai suka ambata akwai Allah ya ɓoye suna nai. Suna ba shi yake da muhimmanci ba. In za ka yi, ka yi aikin ƙwarai, za ka yi, ka yi aikin ƙwarai da babu wanda ya san ka, babu wanda ya san sunanka. Mafi yawa cika son faɗin suna yana da alamar rashin ikhlasi, amma aikin ake so ya tafi kuma ya yi tasiri.
Cikin abin da muka faɗi na halatta ɓoye imani, ni buga muku misali da waɗanda ke musulunta yanzu haka, akwai su da yawa a cikin duniya, wanda wani ya musulunta amma bai iya bayyana musulunci ne saboda yanayin unguwar da yake, yanayin kabilar da yake, yanayin mutanen da yake, wani yanayin gidan da yake. In bayyana imani ne, to mahaifi ne na iya salwantar da rayuwa ta yi, ko ya bi salwantar da ita, ko ya halaka shi, ko kuma a hana shi imanin. Ba ku misalai, akwai wasu da suka musulunta ta hannuna amma suka koma da aka ji labari ko da aka bincika, iyayen sun zo sun sace su, sun bar Sokoto da su, sun koma garin su, baka san ina garin su ba, baka san me suke ciki ba. Akwai wanda za su tuwa musulunta amma za su gaya ma idan aka sani to lalle in babana ya sani ba zai bari ba, in ƴan uwana suka sani ba za su bari ba. Wasu kuma saboda wasu dalilai da wasu abubuwa. To irin waɗannan mutane, mutumin da zai musulunta amma ya ɓoye musulunci ne, yana halatta gare ya ci gaba da zama a garin da yake ɓoye musulunci ne har ya rasu, ko kuma ya kai wani lokaci dole ya bar garin? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi ya ce, wa min fawaidiha, yana cikin fa'idodin wannan aya ko kuma wannan kissar, jawazu ikhfa'il iman, halaccin mutum ya ɓoye imani ne, ya musulunta ya ɓoye, yana da imani ya ɓoye. Idza khafa al-insanu ala nafsihi, idan mutum ya ji tsoro akan kai ne, ƴan uwa ne suka gane musulmi ne za su tilasta su ya koma akan kafirci, ƴan uwa ne suka gane musulmi ne za su kashe shi, za su ɗaure shi, za su ƙwace mai. Sai ce liqaulihi, saboda cewa da Allah ya yaktumu imanahu, Allah ya siffanta shi da yana ɓoye imani ne. Yace walakin idza kana al-insanu la yastati'u an ya'isha mu'minan illa bil kitman, sai dai idan mutum ya kasance bai iya rayuwa yana mumini sai ya ɓoye. Idan rayuwa ta gaba ɗaya shekara ta 10, 20, 30 yana musulunci amma kullum ɓoye yake yi, hal tajibu alaihi hijra? Wannan lokacin za mu ce wajibi ne ya hijira ya bar wannan garin? Idan in sun ka gane kana Najeriya za su samu maka matsala, to kana iya komawa Niger ko Chad ko America ko wani waje da zaka iya addinin ka da babu mai iya takura ma. Aljawabu, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ce ansa na'am, eh, yana wajaba. Yace fi dinil islam anna man kana la yastati'u an ya'isha illa mukhfiyan dinahu. A addinin musulunci duk wanda ya kasance baya iya rayuwa sai ya ɓoye addini, ya bai iya bayyana shi, fa innahu tajibu alaihi al-hijra, to wannan yana wajaba ya hijira, ya bar wa'annan iyalan nashi, ya bar wannan garin nasu, ya bar wa'annan mutanen nashi. Lakin bi sharti an yakuna qadiran alaiha, sai dai da sharadin sai in yana iyawa. Zai kasance bai iya barin garin su, bai san ko ina ba, bai iya barin gidansu, bai san bai iya koci da kai ne, bai san inda zai na ba. To kaga wanda bai iyawa yana da hujja. Yace fa in kana ajizan, in ya kasance ya kasa, fa inna Allah qala, Allah ya ce illa al-mustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Sai Allah ce fa ulaika asallahu an yafuwa anhum. Akwai waɗanda su ba su iyawa, yara ne ƙanana ko mata ne, ba su da wata hila, ba su iya gane hanya, waɗannan zai yi Allah ya yi musu afuwa. Lalle Allah mai afuwa ne kuma Allah mai gafara ne. Don haka mu sani wanda ya ɓoye imani ne, wanda ya ɓoye imani ne saboda jin tsoron wasu, to baya zama cikin wannan ɓoyon na imani, ya zan sallolin jama'a bai halatta, duk inda musulmi ka taro bai halatta, ne zuwa neman ilimin addini ma bai yi, to baya halatta gare, dole ya hijira sai ya bar waɗannan mutanen, ya ɓace musu, ya zama sani ba gare shi aka fara ba. Annabawa sun yi hijira, manzanni sun yi hijira, mutanen kirki sun yi hijira, sabon manzo Allah sallallahu alaihi sun yi hijira. Ba wani abu ne zai ba irin ya yafe garin su, ya yafe ɗan uwan shi, ya yafe komai nashi. To abin da inda Allah na lada ya fi mai waɗannan abubuwan da ya yafe. To amma musulunci ba addinin tilastawa da harsuwa ba ne, in bai iyawa, bai da kudura, bai da ƙarfi, to wannan babu laifi. Shine wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Mun faɗi cewa banna da fir'auna yayi ta zubar da jinin mutane, banna da fir'auna yayi ta koran mutane daga gidajensu, Allah ya tabbatar mai mabannaci ne kuma kazzab maƙaryaci ne. Ga ya yana cewa ya jin tsoron Annabi Musa an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad, bace ƙarya yake yi, shike Tabbatar da ɓanna a bayan ƙasa. Kuma nan gaba kaɗan za mu ji ƙaryayyaki waɗanda zai yi cikin wannan kissa. Sai Allah ya ce, ya qaumi.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Sai Allah ya ce, sai mutum ya ce wata ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ardi, ya ku mutane na, wato shi wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun yana magana da fir'auna da mutanen kibdawa yan fada fir'auna, yake cewa ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ardi, ya mutane na, ku ke da mulki yau fa bayan ƙasa. Wannan cikin fa'idar wannan yana da kyau ka tuna ma mutane da ni'imar da Allah ya yi musu. In ka ne musu wa'azi, kana jawo hankali, ka tuna musu Allah ya muku ni'ima kaza. Yanzu yana ce ma Fir'auna da mutane ne, ku tuna fa ku an ka ba mutane yau, ku an ka ba mulki yau. Kuma cikin wannan akwai nuna musu cewa ba fa dole wannan mulkin ya dawwama ba, don ya ce al yawma, yau ke da mulki, ba ku san abin da zai aukuwa gobe ba. Sai ya ce ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ardi, ku ke da mulki a yau, ku ke da galaba bayan ƙasa, ku ke da ƙarfi bayan ƙasa, ku kuka bayyana bayan ƙasa. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, wa zai taimakon mu daga azabar Allah in ta zo muna? Yanzu in azabar Allah ta zo muna, ya za mu yi da ita? Qala fir'aunu, sai fir'auna ya ansa mai ya ce ma urikum illa ma ara, babu abin da nake ba ku shawara shine ra'ayina, wannan abin da nake gaya muku shine ra'ayina cewa Annabi Musa ƙarya yake. Wa ma ahdikum illa sabila rashad, kuma babu abin da nake illa ina shiryar da ku hanya ce ta gaskiya. Kuma wannan ma ƙarya yake yi, saboda cewa ma urikum illa ma ara, babu abin da nake nuna muku, nake aza ku bisa sai abin da shi nake gani, kuma ƙarya yake. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Shi Fir'auna Allah ya ce ya tabbata Annabi Musa ne da gaskiya, yayi jayayya amma ya tabbata. Za ka abin da ya ce, abin da yake gwada musu shi ya gani ba haka ba ne. Shi abin da ya gani ya tabbatar da cewa Annabi Musa shine daidai, ya tabbatar da abin da Banu Isra'ila suke shine daidai. Don shi hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu billazi amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu. To kun ga ya yadda, ya yadda. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Don haka magana cewa ma urikum illa ma ara ba gaskiya ba ne. Abin da yake gaya musu ba shi abin da ya fahimta ba, girman kai ne kawai. Laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Zaka Annabi Musa ma ya gaya mai cewa kai ka san babu wanda ya saukar da wannan sai ubangijin sammai da kasai. Zaka Fir'auna ya san gaskiya, amma ne ya musu tauriya, ya ce ma urikum illa ma ara, kuma ya ce wa ma ahdikum illa sabila rashad, babu abin da nake shiryar da ku sai hanya ta gaskiya, kada ta hanya ta shari'a, kada ka yaudara, kada a yaudare ka da daɗin baki da daɗin magana. Daɗin baki da daɗin magana ba shine gaskiya ba. Gaskiya tana iya fitowa ga wanda shi yake, gaskiya tana iya kasancewa ga wanda bai tanka ba, gaskiya tana iya kasancewa ga wanda baki ne bai iya fidda magana, kamar yadda ya kasance tana fitowa abubuwa da yawa. Annabi Musa kafin a aiko shi baki ne bai iya magana, amma kuma shi adda gaskiya. Don haka wannan magana da Fir'auna yayi yaudara ce. Sai Allah ya ce mai gaba.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم، يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Ya ci gaba da cewa mu'minu ali fir'aun, ya ci gaba da cewa qala allazi amana, wannan da ya imani shine mu'minu ali fir'aun, ya ci gaba da cewa ya qaumi inni akhafu alaikum mithla yawmil ahzab, ya ku mutane na, ina ji muku tsoron irin ranakun waɗanda suka yi ƙungiyoyi ga annabawansu, irin abubuwan da ya same su. Wato ba ku ne na farko ba, wasu sun riga ku, akwai ƙungiyoyi da suka gabata.
Mithla da'bi qaumi Nuhin, irin al'adar ta saba sabuwar irin waɗannan mutanen da zan lissafa muku, shine qaumi Nuhin, mutanen annabi Nuhu, su ma aiko musu manzo sun ƙaryata, al'adar ta same su ba ta ƙwarai bace, hushin Allah ya tabbata gare su, azaba Allah ta sauko musu, aka yi musu ruwan tufana. Wa adin, da adawa su ma haka aka yi da su, wa samuda, da samudawa, wallazina min ba'dihim, da wayanda abbayan su, dukkanin su fa mu kiyaye. Wata yana magana da mutane ne, mu kiyaye, mu dibi abin da ya auku baya. Sai ce wa mallahu yuridu zulman lil ibad, lalle Allah ba zalunci yake nuhi da bayi ne ba. Kaga a nan me yayi ƙoƙarin, na farko malamai suka ce yayi ƙoƙarin nuna yana da ilmi, ya san abin da ya auku baya. Ya kamata mai da'awa ya kasance yana da ilimin al'ummomin da suka auku, abin da ya auku gare su. Na biyu, ya buga musu misali, ya ce ma mutane, ya musu wa'azi, a nan fa shekaru da aka yi kaza kaza ya auku, mutane annabi kaza kaza ya auku. Buga misali da waɗanda suka wuce yana sa waɗanda annan su ɗauki izina. Yanzu wannan abin kwata-kwata ba ni ne aka fara aikowa ba, wannan Annabi Musa da ke wa'azi ba shi aka fara aikowa ba, wannan abin da nake muku wa'azi ba shi ne na farko ba. Wasu sun riga mu kuma da ba su yi daidai ba, da suka ƙi yadda Allah ya ce su yi, sai Allah ya sauko musu azaba. Cikin suratul Ankabut Allah haka ya ba mu labari, ya ce wa adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytan fasaddahum anis sabili wa kanu mustabsirin. Sai Allah ya ce me? Ya ce wa qaruna wa fir'auna wa haman. Kun ga can an faɗi wa adan wa Thamud, an faɗi wa qaruna wa fir'auna wa haman. Sai Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Sai ya auku, sai Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi. Dukkan waɗannan da aka ba da labari, da adawa da samudawa da ƙaruna da fir'auna da hamana, dukkanin su Allah da zunubansu ya kama su. Mina ne ake na ana ba mutane misali cewa ba ku ne na farko ba mushrikan Makka. Irin wannan abin da wannan mu'minu ali fir'auna yayi, an yi adawa, an yi samudawa, an yi fir'auna, an yi hamana, an yi ƙaruna, kuma dukkanin su da suka bijire ga abin da ya auku gare su, fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane su mun kama shi da zunubi ne. Mutanen adawa ba kama su da zunubin samudawa ba, samudawa ba kama su da zunubin adawa ba, fir'auna da hamana da karuna kowane an kama shi da zunubi ne. Sai ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadhathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna. Sai wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Shine nan wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Duk lokacin da aka kawo misallan waɗanda suka gabata da irin halakawar da Allah ya yi musu, sai a faɗi cewa ba fa zalunci ba ne Allah ya yi, cancanta suka yi, sai da aka kira su, sai da aka yi musu wa'azi, sai da aka yi musu gargaɗi. Don haka sai ya ci gaba da yi musu irin wannan wa'azi, yana nuna musu misalin mutanen baya da suka wuce. Kamar yadda na faɗi, uslubi ne na Qur'ani, uslubi ne na mai da'awa. Yanzu yana iya ba da kissoshi da suka inganta na mutanen da suka shuɗe, ko misalai na mutanen wasu abubuwa da aka yi a lokaci na domin mutane su ɗauki izna. Duk lokacin da ka buga misali, sai bayanin ka ya fito. Bil misali yattadihul bayan. In ka buga misali, sai bayanin ka ya fito. To kun ga wani an yi mai, kun ga wani an yi mai, kun ga wani an yi mai. Wa ya qaumi inni akhafu alaikum.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ya ci gaba da wa mutane ne wa'azi, yana cewa wa ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad. Ya mutane na, ina ji muku tsoron ranar da za a dinga kiraye kiraye, ranar alkiyama kenan, ɗaya daga cikin sunayenta yawmut tanad, ranar da za a dinga kiraye kiraye. A cikin suratul Araf Allah ya ba mu labarin za a yi ta kiraye kiraye. Wa nada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Yan wuta su ma su kira aljanna. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min al-ma'i aw mimma razaqakumullah.
Ashabul a'raf su ma su kira, wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Kaga za a ta kiraye kiraye ne, a ta kiraye kiraye, shine ake ce mutum mutanad. Sai tuna musu, ya ce ina ji muku tsoro. Kaga wannan bawan Allah ya yi imani, ya yarda da ranar alkiyama, kuma ya san abubuwan da za su auku. Wala Allah kila ya daɗe yana ɗaukar karatu ga Annabi Musa kafin ya hito ya bayyana imani ne. Sai ya ce yawma tuwalluna mudbirina, ran da za ku juya kuna ba da baya da gudu, malakum min Allah min asim, ba ku da wani kuma bayan Allah wanda zai kiyaye ku a wannan yini. Sai ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, amma duk wanda Allah ya basuwa babu yadda za a iya samu shari'a. Wato yana ta yi musu wa'azi, yana jawo su, yana nuna nasiha ta gare su zuwa gare su, yana nuna da su yake son su fahimta, yana buga musu misalai, kuma waɗannan misallan da yake buga musu suna ƙara nuna yayi imani, kuma suna ƙara fitar da hikima ta mai da'awa. Yanzu duk wannan abubuwan da ake yi na azabtar da Annabi Musa da Banu Isra'il, da yake ‘yan uwa ne a imani, bai sa ya ɗauki atifa, ya ɗauki fushi, ya ɗauki a'a, sai ya bi su daki daki don ya tsaisan musu da hujja, kuma ko don Allah yana sa su karkato su fahimci wa'azin da yake musu. Sai buga musu misali, ya ce wala qad ja'akum.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
A nan kiran su da ya yi da buga musu misali da irin lutufi da taushi da yake musu magana. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce wa fihi dalilun ala talaqquf fi da'wati ila Allah. Wannan akwai dalili cewa in kana da'awa zuwa ga Allah, ka wa mutane da taushi, ya kasance ka tausasa musu lafazi, ka ja hankalinsu, ka nuna musu kwata-kwata son ka kai su gane. Yanzu kwaji mu'minu ala fir'aun yadda yake wa'azi, son ya kai su gane, ba son ya kai su halaka ba. Misalan da yake buga musu ne, da yake ce musu ya qaumi, ya ku mutane na ne, da yake jawo su, to akwai hujja ciki tana so a yi taladdufi wajen da'awa. Sai Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi ya ci gaba da cewa, ya ce wa annal insana la yasta'milu fi da'awati ila Allah aqifatahu, cewa wajen kira zuwa ga Allah mutum bai amfani da atifa. Atifa shine an hasala ka ka ce duk jakka zaka su sun yi maka ba daidai ba, kana da ji kana faɗa da wani ne, ba don shi fi kowa sabo ba, a'a, don shi fi kowa ɓata maka rai, shine atifa. Ka yi amfani da emotions, ya wahalar da kai, ya baka wahala, wani wani ya ci ma zarafi, don haka ka fito za ka ci mai zarafi bisa mimbarin Juma'a, za ka ci mai zarafi kai ma bisa mimbarin wa'azi, ai baka kyauta ba. In ya ci maka zarafi, in baka da haƙuri, kai da abin da ke koyarwa na haƙuri baka da shi, to ka ci mai zarafi yadda ya ci ma zarafi, amma ba ka yi amfani da mutane ba. Mutane duk wanda ya zo nan, babu wanda ya zo nan wanda ya zagan domin in rama ya zo ya shiga minni, babu wanda ya zo da haka dai. Kowa ya zo da ya ji abin da Allah ya ce, sai ya yi amfani da su, sai in mai san mawa ne martani, sai ya yi amfani da su, sai faɗan da tsakaninmu da wani makwabci na ko wani aboki na ko wani wanda muka samu saɓani, sai ya yi amfani da wannan dama. Akwai yaudara ciki ta mutanen da ka saurare ka da mutanen da suka taru wajenka, domin ba sun taru ba ne domin ka cire haushin wani. Shine ya ce wa annal insana la yasta'milu fi da'wati ila Allah aqifatahu. Dan adam mutum bai kamata ya amfani wajen da'awa zuwa ga Allah ba ya huce hushi ne da wani abu da ya shafi haka, li'annahu in istamala atifatahu akhadathu al-ghira. Shek ya ce idan mutum ya yi amfani da atifa ta da hushi hushi ne, sai kishin abin da wani ya yi mai sai ya kama shi, fa fa'ala ma la yuhmadu uqbahu, sai ya aikata abin da ba a gode ma ƙarshen shi. Yanzu mutane da yawa da wani atifa ta kama su akan wani mutum, cikin abin da malamai masu tafsiri da muka tara wannan shekara domin jawo hankalinsu cikin muhadarar da Sheikh Dr. Abdullahi Sani Jos ya yi musu, shine cewa kada ka saukar da ayoyi akan mutane, mutanen da ba haife su ba da aka saukar da ayoyi. Inda da su ake nufi, Allah zai iya jawo su ya kusa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce wani aka nufi. Abu Lahab da aka nufi, an ɓoye suna tsoro ne aka yi, Suna ne aka faɗi kwata-kwata aya. To amma yanzu wani makwabcinka, wani abokinka, wani abokin waɗanka, kawai ka sauko sami wata aya da aka sauko a shekara 1400, baka yi adalci ba, baka kyauta ba, kuma ba da shi ake ba a wannan aya. An saukar da ita akan wani sababi, tana kunsa kowa da kowa. Kai ba aiko maka aka ce da shi ake ba, ba ka san da shi ake ba, kawai ka aza mai. Da sani da zace ma masu tafsiri muka tara, wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan kurakurai da masu wa'azi da tafsiri suke yi, sai su jawo wani mutum aya cewa kamar akan shi aka saukar da ita. Shi ne yake sai kai abin da ba a gode ba a ƙarshe dai. Yanzu da yawa sai mutum ya faɗa da wani, wannan ya cika aukuwa ga 'yan hauragiya, masu hauragiya tsakaninsu da wani mallami, tsakaninsu da wani ɗan siyasa, tsakaninsu da wani mai kuɗi, tsakaninsu da wani arama, sai su yi mai kace-kace su sauka san mai ayoyi. Bayan shekara 2 sai su shirya da shi, sai su ce dawa za su yi bai gaban mutane. Yaushe aka saukar da wata aya ta soke wacce da aka saukar san mai? Sai masu adawa da su kuma sai su ɗauko wancan wa'azin da shi ce wannan da kace wa kaza, yanzu ga ya ka dawo ka ce wai kaza. Wannan ya kama da munahuci, kuma haka ne ya kama da munahuci da akan cewa nasu kuwal mansukh ne. Yanzu inda annabi ne sai a ce an sauka sami wata aya, ka ce ba da wani ake ba, amma kai ba kuma saukar da wannan aya ba kusa da kai wannan wa'azin. Shekarar wani wa'azin 30 ɗai bai ma kai ba, shekara ta 20 ɗai, shekara ta 10 ɗai, shekara ta 5 ɗai, shekara ta 2 ɗai, wani abu ya saka canza ra'ayi bayan ka saukar san mai ayoyi. Shi kuma wani sai ya kamo ka ya ce ga wanda ka yi mai, wanda ka ce maka kaza da kaza da kaza, yaushe aka saukar da wata aya ta wanke shi? Idan aka samu kuskure tun farko aza mai aya. In ka ga ana wa'azi, ai ka ga ana ba daidai ba, annabi cewa ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza, haka yake wa'azi. Baka cewa yanzu ka fi shi iya wa'azi, ka fi shi sanin da ya kamata, ka ambaci sunan mutane. A'a, duk wanda kake tsammani ka ambaci sunan ne hikima. Ku ji hikimar da malamai suka faɗi. Aka zo yaƙin Badar, aka yi kaza, aka azabtar da, aka yi abin da aka yi a Makka, aka azabta, Allah ya ki ambata sunan kowa cikin Alkur'ani. Aka zo yaƙin Uhudu, aka saukatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙura, aka yi mai roti, aka kashe muminai da suka yi imani da Allah guda 70, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai sauka san musu ayan la'ana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kabbata sallah ya fara la'ana, sai Allah ya ce mai laysa laka min al-amri shay'un. Shi ai ba al'amari naka ba ne bale ka ce Allah ya la'ane su. Sai Allah ya ce mai aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum, in ya ga dama ya azabtar da su, in ya ga dama ya karɓi tuban su. Sai annabi ya ce da haka nan na tabbata cewa Allah zai karɓi tuban su. Sai ga ya sun tuba, annabi sai yana alfahari da su, yana jinjina musu, yana cewa Khalid bin Walid sayfun min suyufillahi al-maslula, yana cewa Khalid bin Walid takobi ne cikin takobin Allah gararre. Bancin shi ya hada aka dawo bisa duci yaƙin Uhudu, aka yi musu abin da aka yi musu, amma ga sun musulunta kuma sun dawo sun zama daidai. Don shi ba a la'anta kowa sai ɗayan biyu. Na farko wanda ya mutu akan kafirci, an tabbata ya mutu akan kafirci, kowa yanzu yana iya la'anta Fir'auna. Na biyu sai wanda aka tabbata zai mutu akan kafirci kamar shaitan. Amma in ba shi ba, duk wani abu da mutum ya yi yau, wasu sun yi wanda ya fi shi kuma Allah ya sa suka musulunta suka dawo suka shirya. Don shi shek ya ce in mutum ya yi amfani da atifa sai ya yi abin da daga ƙarshe kuma ba za a gode mai ba. Don shi duk waɗanda annabi ke cewa al'anta siffa yake faɗi, yana halatta a ambaci siffa. Ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun fal'anuhunna fa innahunna mal'unat. Ce Allah ya la'ani masu kaza, Allah ya la'ani masu kaza. Ba suna sa tufafi kamar suna sa tufafi amma kamar tsirara suke, su karkatattu ne, suna karkatar da mutane. Allah sai ka ce Allah ya la'anci masu irin wannan, yana halatta. Amma wata Fatima unguwar ku ta sa tufafi ta fidda jikinta, baka kira sunanta ka ce Allah ya la'ane Fatima, baka haka ne. Allah ya la'ani Zainabu, baka haka ne. Unguwar ku take tayi, kai mata wa'azi. Kai in ka ga ka wa'azi ka ce Allah, annabi ya ce ala ne masu siffa kaza, masu hita kaza, amma bancin wanci banda wanci. Wani wallahi da kake mai wa'azi kana zagi ne ya fi ka imani, Allah ya fi so ne da kai. Waye gaya maka wa'azi shine alamun imani? Waye gaya maka a riƙa lasfika a tara mutane da yawa shine alamun imani? Waye gaya maka don ana sauraron ka shine? Ba shi ba ne. Zai yi yana cin ya fi ka imani. Abinda ya yi miye kuskure ya yi, to kai masu mi kake dama, kai baka kuskure? Wai nake kuskure yau aka fara kuskure, lokacin annabi ya yi kuskure me yake yi? Fa hamidallahi wa asna alaihi thumma qala ma balu aqwamin yaquluna kaza ko yaf'aluna kaza wa kaza. Shikenan magana ta wuce. Sai da Umar a ce ina wane A ce ai yanzu yana shan giya yake da yawa, ya wuce wuri wajen shan giya. Sai ce ku kawo takarda a rubuta mai daga Umar bin Khattab zuwa ga Ahmadullah ilayka alladhi la ilaha illa huwa ghafirudh dhanbi wa qabilut tawbi shadidil iqabi bi la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Akai mai sai ya tuba, ya kuka, ya tuba. Sai na Umar ya ce to irin haka in kun samu mai sabo irin haka ya kamata ku yi mai. Amma tashiri a lokacin da mutum yake wa'azi da lokacin da mutum yake karanta suwa mugu mugun rauni ne. Saboda me? Saboda wani ya ɓata ma rai, ba ka iya fuskanta ce, sai ka dawo ka yi amfani da shield, ka yi amfani da waɗanda aka zaune ga wanka, ka yi amfani da wani mimbari da an yi shi ne domin a kira mutane zuwa ga Allah, an yi shi ne domin a ce a bauta ma Allah shi kaɗai, an yi shi ne domin a nisanci fushin Allah, sai ka yi amfani da shi wajen sauke kai naka fushi. To ka ji ma kanka tsoro, akwai haɗari ga irin waɗannan abubuwa. Shak ya ci gaba da cewa inna ma yuhakkamul aqla, ana amfani da hankali ne a wajen da'awa, a yi amfani da me ya kamata a yi. Wa yunzaru ila al-awaqib wan nata'ij, sai a yi amfani, a yi diba zuwa ga miye ƙarshen lamari da kuma meye natija za ta kasance. Wala ghayra ala al-insani idza asabahu dhullun fi awwal al-amri. Yace babu laifi don kana da'awa wa walakanci ko wahala ta same ka a lokacin farko, an walakanta ka, an hana ka, an yi ma kaza. Idza kanat an-natijatu tayyiba, in dai in kai haƙuri to natija za ta kasance mai kyau. Wala yakhfa ma hasala lin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi fi ghazwati al-hudaybiyya. Yace ba koyi yake ba abin da ya auku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne lokacin da aka je yaƙin Hudaybiyya. Min ash-shurut allati zahiruha al-ihana, daga sharuɗan da aka sa musu waɗanda daga hilin su kwata-kwatan su shine walakanta mutane, ihana. Walakinnaha kanat natijatuha tayyiba, sai dai ƙarshen lamarin sai natijar ta kasance abu mai kyau. Hatta inna Allah ta'ala sammaha fathan, har Allah wannan abin da ya same su wanda ga zahiri ne faɗuwa ne, shi Allah ya kira al-fatahu, ba fatahu Makka ba. Qala ta'ala, sai Allah ta la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. A wannan ayan al-fatahu abin da ake nufi shine sulhun Hudaybiyya. Sai malam ya ce fal hasilu, abin da ya kamata kowa ya fahimta, kowa ya gane, annahu yanbaghi lil insani inda da'awati ila Allah, cewa ya kamata ga ɗan adam lokacin da yake da'awa zuwa ga Allah, Allah ya hakkima al'atifa, kada ya sa son rai da son ramuwa da an taba shi ya sa a gaba. Ya ce fatazilu qadamai, sai qadamahu, sai ƙafafu ne sai su gushe. Walakin yuhakkimu al-aqla wa yanzuru ila al-awaqib wan nata'ij, sai dai yayi amfani da hankalin da Allah ya bashi, ya dibi zuwa ga mi zai zo ƙarshen lamari an yi kaza, mi zai zo ƙarshen lamari an yi kaza. Saboda wannan bawan Allah ya yi amfani da haka wajen kiran mutane ne, bai amfani da atifa ba. Sai Allah ya ce walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat. Mutumin nan rajulun mu'minun min ali fir'aun ya ci gaba da yi musu wa'azi, min ali fir'aun ya ci gaba da musu wa'azi, yana cewa haka fa Annabi Yusuf ya zo muku kafin yanzu bil bayyinati, da ayoyi bayyanannu. Wannan shi ke nuna tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Musa babu wani annabi, babu wani manzo da aka aiko. Annabi Yusuf shine na ƙarshe, sannan Annabi Musa alaihi salam. Don shi Annabi Musa shine farkon manzannin Banu Isra'il. Saboda Banu Isra'il dama jikokin wane? Jikokin Annabi Yaqub ne, jikokin Annabi Ibrahim ne, ko? Annabi Ibrahim shi ya yi Annabi Isma'il da Annabi Isa. Annabi Isma'il shi a gefen Larabawa, daga gefen Larabawa, daga Annabi Isma'il babu wani annabi daga tsatso ne sai wa? Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan kuma gefen Annabi Ishaq shi ya haifi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf da ƴan uwan shi suka zo Misra da zama, ana aka ci gaba da hayayyafa, suka ci gaba da yawa, sai da suka yawan da suka kai, sannan Allah ya aiko da Annabi Musa alaihi salam ciki. Don haka daga wannan ayat tana nuna daga Annabi Yusuf sai Annabi Musa alaihi salam. Sai ce wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati, ku tuna ku mutanen Misra, Annabi Yusuf ya zo muku tun kafin yanzu da ayoyi bayyanannu. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih, ba ku gushe ba kuna shakka ga abin da ya zo muku, hatta idza halaka, har sai da lokacin da Allah ya karɓi rayuwa ta ya rasu ya koma ga Allah, qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, kuka ce ai daga gare shi Allah ba zai koma aiko wani manzo ba. To ga yanzu Allah ya aiko muku Annabi Musa, don haka ku ji tsoron Allah, ku bi Annabi Musa, tunda iyaye da kakanninku biyar Annabi Yusuf ya kubce musu, kada ku yi hasara biyu, ku Bi Annabi Musa yanzu. Kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Haka Allah ke batar da wanda yake musrifun, mai yawan ɓanna, murtab, mai shakku. Annabi Yusuf haka kasance ma dumtum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba kuna shakka shi daidai yake ko ba daidai yake ba. To ku sani Allah haka yake batar da duk wanda ya kasance musrifun, mai banna, murtab, mai shakku. Ga gaskiya ta bayyana ga rai, sai ya dinga inda inda, in karɓa ko ka in karɓa. Don haka ƙarshen wannan ayat ta nuna muna banna ba ta da kyawu. Banna shine kai amfani da abin da ya fi abin da kake buƙata, shine banna. Banna shine kai amfani da abin da ya fi abin da kake buƙata. Don haka tana iya kasancewa ga abinci ne, ka ci da yawa, ka ci da wanda kake buƙata, saura ka zubar, bacci akwai bayin Allah da ke nema. Amma in jaudar abincin ce kasance mai kyau kake so ka ci, to ka ci mai kyau, ba a cewa ka yi ɓanna. Ba a cewa kowa sai ya dinga jika garin rogo don kai ya yi ɓanna. A'a. Wanda da bai ci kihi ne, wanda ga da bai ci nama ne, yana da abincin nama ne. Abinda a ɓanna shine ka ci garin rogo, ka jika da yawa, ka ci da saura. Shi a cewa yanzu ka zama musrifun. Ka ci kifi da yawa, ka ci da saura. Ka ci wani abu, ka ci da saura. Haka wurin alwala, yanzu ka ce kana alwala da ruwan da sun fi yawan wa'anda ya kamata a yi alwala da su. Don haka ɓanna tana shiga cikin komai. Haka wajen sa kaya, abinda ɓanna shine isbali, kai kaya suna ja da ƙasa. Wannan duk yana cikin abinda malamai suka sa cikin ɓanna. Don haka ɓanna ba ta da kyawu, Allah baya son dukkanin mai ɓanna. Amma wani yana tafiya ƙasa, kai kana iya sayan mashin, ba a ce ma ka yi ɓanna. Kai kana iya sayan mashin saka hand, wani ya sayan mashin sabo, ba ka ce ma ya yi ɓanna, don me zai sai sabo ga saka hand. Wani na iya sayan sabon mashin, wani na iya sayan mota, wani na iya sayan sabuwar mota, wani na iya sayan ƙaramin mota, wani na iya sayan babban mota. Wannan duk ba ɓanna ba ne, ba amfani zai da ita ba, amfani zai da ita ba ɓanna ba ne. Ɓanna shine kasance ka sai abin da bai da amfani, ka yi amfani da dukiya da yake almalu malullahi wal ibadu ibaduhu wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Ku ba su daga dukiyar da Allah ya ba ku. Sai kasance wannan dukiyar sai ka yi abin da zai kai a zubar, abin da zai kai a ɓannatar, abin da zai kai kai baka yi amfani da shi ba kuma baka ba bayin Allah da ya kamata su yi amfani da shi ba, wannan ɓanna ce. Haka duk lokacin da ake karanta maka ayoyi, aka karanta maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da abu gaskiya ne, to kai kasance kana cikin masu shakka. Kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Mai ɓanna da mai kokonto bayan gaskiya ta bayyana mai shakka, to Allah baya shiryar da su. Sai Allah ya ce, alladhina yujadiluna.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Ya san za su ansa, za su ba da hujjoji su kariya. Sai ce alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum. Kusan fa inda za su dinga jayayya da ayoyin Allah ba tare da wata hujja ba, ba tare da wani dalili da ya zo musu ba. Yanzu duk aka faɗi wani hadisi, duk aka faɗi wata aya, kai naka shine musu da jayayya, to shine ja hankalin su. Ku sani fa duk waɗannan da ke jayayya da ayoyin Allah ba wata hujja gare su ba, ba wani sultan, ba wata hujja gare su ba da ta zo musu daga Allah, to kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu. Wannan ya ishi abin fusatarwa ga Allah da wanda suka yi imani. Allah yana fushi da wanda ka jayayya da yawan musu ba tare da hujja ba, ba Allah ya kusa maka hujja ba. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna idan abin da kake jayayya da shi gaskiya ne kake son jama'a su gane, duk yana cikin wajadilhum billati hiya ahsan. Ba laifi ba ne ya kasance ka dage ka karanta musu aya da hadisai domin su fahimta, in dai kana yi ne bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ya kasance jiya an ja da kai baka bari ba, yau an ja da kai baka bari ba, jiya kai adda aya, yau kai adda aya, jiya kai adda hadisi, yau kai adda hadisi, wannan bai da matsala. Amma Allah yana fushi Da wanda ke jayayya da ayoyin shi, yana tsananin fushi da wanda ke jayayya da ayoyin shi kuma ba tare da wata hujja da ta zo mai ba. Haka muminai ma suna fushi da wannan. Wato wannan shine cikin kololuwar abin da ke fusata Allah, shine kabura maqtan. Wato ya girma a matsayin abin da ke fusata Allah, ya girma abin da ke fusata muminai, ya kasance ana jayayya da ayoyin Allah ba tare da wata hujja da ta zo ba. Kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah yake rufewa akan zuciyar kowane mai girman kai, mai ɗaukar kai, yana neman girma. Girman kai mun karanto a baya a cikin Suratul Zumar da wannan sura cewa abu ne wanda Allah ke kyama, abu ne wanda Allah baya so. Don haka girman kai da son girma shi ke sa mutum ya yi jayayya. Sai ya ce anazatun wa in tarat, daga nesa suna musu, wancan abin sanda ce ko tsuntsu ne? Wannan ya ce sanda ce, wannan ya ce tsuntsu ne. Ko da suka kawo kusa sai ya hira, sai ya ce anazatun wa in tarat, sanda ce ko ta hira kawai, eh, babu faɗuwa, bai yiwa a cikin ce ku ce a ce da faɗi. To mafi yawa masu jayayya haka suka jayayya. To Allah yana kiyayya da wannan, kabura maqtan inda Allah wa inda allazina amanu. Wannan ya isa kai kololuwa na abin da ke sa fushi ga Allah da kuma ke fusata waɗanda suka yi imani. Kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah yake rufewa akan zuciyar duk wanda ya kasance yana da girman kai, yana da ɗaukar kai a bayan ƙasa, da azama kai ne girma da Allah bai bashi ba, da azama kai ne siffofin Allah. Don shi mafi yawa mutane suke kaucewa, sai Allah ya kautar da su. Suke nema kana ta girman kai ga abubuwa, sai kasance Allah ya rufe maka ido, har ya kasance ya rufe maka zuciya, baka ganin gaskiya. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallazina ihtadaw zadahum hudan. Kana neman gaskiya kana bi, sai Allah ya shiryar da kai. Kana neman karkata, sai Allah ya rufe zuciyarka. Allah ya tsare mu, ya ba mu ikon biyar gaskiya da kuma karɓarta da duk inda ta zo. Anan za mu dakata, nan min lokaci yayi. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe littafan mu. Gobe za mu ji mi Fir'auna zai mai san mai da martani da yadda. Sai akwai tambayoyi da muke yi.
To alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Akwai tambayoyi da yawa, musamman da aka fito da shayi na Facebook da kuma wanda suka rubutu shekaran jiya. Wasu na rubuta tambaya, wasu da an karanta sun sake mutuwa. Ai haƙuri, yanzu mun tsara tambayoyin sun zamo gida, akwai kai tsaye da azumi, akwai na sallah, akwai na haƙoƙa. To bari mu fara da azumi tun shi ne. To wannan tambaya na farko yana cewa Allah ya ƙara malam daraja da tsawon rai da albarka. Allah ya ji kan magabata. Amin. Yace na tambaya ta ce idan mutum na azumi sai bakinsa ya fashe, ya ga jini ya fito, ya ce wannan jini yana karya azumi ko kuma ba ya karya azumi?
Jini da yake fita ga baki baya karya azumi, ko da da kuskure wani cikin jinin ya wuce ma ga makoshi, baya karya azumi, wallahu ta'ala a'lam.
Sai wannan tambaya shi kuma yana cewa matar shi tana da wato nan ya kuskure ya ci abinci na sahur tsammanin lokaci bai yi ba, ko da ya ce wani masallaci ji har aka da sallah, ce ma da ya wuce azumin sa.
In ya tabbata cewa kuskure ne, ya tabbata ba dubara ya yi ba. Me dubara ya ce zai yi alfijir ya keto ban diba agogo, ban diba ba sai na gama ci ya tambaya. To in haka yayi, to wannan sai ya ranka azumi. Amma in ba haka yayi ba, ya zo ya tashi da dare, al'aslu dare ne, da haka lokacin sahur ne yayi sahur.
Sai da ya gama sahur sai ya bayyana gare shi cewa a lokaci ya wuce, akwai azumin shi. Haka ya sha ruwa, ya yi tsammanin cewa lokacin shan ruwa ya yi, ta bayyana gare shi lokacin shan ruwa bai yi ba, shi ma akwai azumin shi, saboda hadisin Asma'u wanda ke cikin Sahih Bukhari. Wallahu ta'ala a'lam.
To wannan yana magana ce, malam, ni shi ɗalibi ne a jami'a, ma'ana university. Ya ce sun je makaranta wurin lecture a class, sun fito sai aka yi dandazon jama'a wurin fitowa aji. Sai wata mata cikin ɗalibai ta shafe shi a baya da gabanta. Ya ce ya ɗan ji daɗi daɗi, amma dai ba sosai ba. Ya ce Allah ma me ya hukunci azuminsa?
Na farko, ya waje baka kauce ma wannan dandazon, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuma abin da ka yi ba abin dariya ba ne, abin a ji ma takaici ne, ko da azumi ko ba da azumi ba. Yanzu ba maganan ma akwai azumin ka ko babu azumin ka ba, abin da ya auku ba daidai ba ne, haramun ne, ka kiyaye gaba hakan kar ta auku. Shi kun ji wanda ya ce jiya bai son iyaye su yi boko. Jiya ne ko shekaran jiya wanda ya rubuta? Jiya ne. Duk irin waɗanda abubuwan da yake kauce ba. Amma ba dole ba ne kuma ko da suke aukuwa, kuma ba da kowa suke aukuwa ba. Za ka kai kuskure, ba daidai ba ne. In babu abin da ya fito maka, akwai azumin ka, wallahu ta'ala.
To sai wannan ya ce, malam, jiya an yi magana akan family planning, mace da ke jinin al'ada sanadiyar family planning. Ya ce amma ban ji an yi magana akan ƙarin kwana 3 bisa ga al'adar ta saba ba.
A ba magana kwana 3 ake ba, magana hadisin Hamna ake yi. Wadda ta yi family planning yanzu kwananta 16. Kwananta 16 tana Tana jini.
Tana jini.
A ƙara kwana 3, wannan mazhaban Malikiya ne. Ƙara kwana 3 bai zo cikin hadisi ingantacce ba. Abin da ya zo ɗayan uku, ko dai mai da ita ga kwanakin da ta saba, mai da ita ga kwanakin da take saba, a mai da ita na farko ga yanayin jini in tana iya ganewa, shine na farko. Mace ce ta zo saboda family planning, saboda wata rashin lafiya, jini ne mata zuba wata guda, jini ne mata zuba kwana 20, kullum ne mata zuba kwana 25, jini ne mata zuba kwana 16, kwana 18. Na farko shine mai da ita ga jini in tana gane ne. Kin san lokacin da kike al'ada, eh, dama daga jinin al'ada ta baki ne, ina gane shi sabanin wannan jinin da ke zuwa. To daidai lokacin da jinin al'ada kike zuwa, wannan bakin ki tsaya, in ya gama ki yi wanka ki yi sallah. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba ta ganewa. To kwana nawa kike yi? Kwana 4 nake yi a kowane wata, kwana 5 nake yi a kowane wata, kwana 6, sai a maishe ta. Kwana nawa kike yi? Ban san ko kwana nawa nake ba, ya danganta. To wannan sai a ce ki tsaya kwana 6 ko kwana 7. Wannan su suka inganta ga hadisi. Annabi ya ce ki tsaya kwana 6 ko kwana 7, sai ki wanka ki sallah kwana 24 ko 23. Saboda haka wannan su ne ake mai da ita gare su. Tana da jini, jini tana iya gane jini, a maishe ta ga jini. Ba ta iya ganewa, ta koma ga kwanakinta. Ba ta iya ganewa, ta koma ga kwana 6 ko kwana 7. Wadda take iya ƙara kwana 3 ko fiye da kwana 3 ita ce wadda al'ada ta zo ta ƙaru on normal circumstances, ba allura aka yi mata ba, komai aka yi mata ba. Wato in al'ada kina kwana 4, ba dole ta tsaya kwana 4 ba, tana iya kai kwana 5. Don shi ba a sauri. In kin saba yin kwana 3, sai jini ya ci gaba da zuba kwana 4, kina iya tsaya ki gani, ko baki ga alama ba kwana 4, kina iya tsaya kwana. Haka malamai suka yi ta ijtihadi, za ta iya ƙara kwana, wasu suka ce za ta ƙara kwana 3, shine a mazhabin Malikiya, amma dai bai da hadisi ingantacce cewa ƙayyadewa da kwana 3. Kauli mafi inganci, duk lokacin da jinin ya ɗauke za ta yi wanka ta yi sallah ko bai kai kwana 3 ba, wadda ke normal circumstances. Amma wadda jini ke zuban mata ko da yaushe, ita za ta koma ga waɗancan hadisan da Annabi ya yi fatawa ga masu istihaba har guda uku. Wallahu ta'ala.
Wanda ta ce, assalamu alaikum malam, da Allah muna da tambaya, a taimaka a amsa muna. Ta ce ƙawarta ce ake biya azumi shekara 2 dalilin ciki da shayarwa. Duk lokacin bata ciyar ba, bata ranka ba, kuma yanzu ga ana biyarta ba, tana da sabon ƙaramin ciki, tana ƙaramin ciki ko ƙaramin goyo. Shi ne suke tambaya, shin azumin da ake biyarta na shekara 2, ga kuma yanzu tana da goyo, Wanda ya hana mata azumi. Idan za ta ranka ne ta ciyarsuwa ko kuma ciyarsuwa za ta yi ko ranka ko za ta yi?
A kowace shekara ana irin wa'annan tambayoyin, kuma muna faɗin abin da aka fahimtar mu. Akwai saɓanin malamai ga wannan matsala. Na farko dai, mai ciki da mai goyo, mai shayarwa, duk wadda ka iya azumi inda kowa azumi za ta yi. Mai ciki da mai goyo wadda babu wani tsoron abu za ta iya azumin ta lafiya lau. Da cikinta ko da goyonta babu magana aji azumi, babu magana ce suwa inda malamai haka take a gaba ɗayansu. Amma wadda ba ta iyawa ake magana, wadda saboda cikinta ana jin tsoro, saboda goyonta ana jin tsoro, to su ne malamai ke saɓani. Abinda muke ba da fatawa shine abinda yake bisa mazhaban mafi yawan malamai, mazhabi guda huɗu, shine mazhaban Abu Hanifa, shine mazhaban Imam Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, da shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka fatawa, da shi Ibn Qayyim ka fatawa, da shi Lajinar Da'ima ka fatawa, da shi Bin Baz ka fatawa, da shi Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ke fatawa cewa za ta ranka. Akwai masu fatawar ta ranka ta ciyar domin rashin lafiya ne, suna kiyasi ne akan rashin lafiya ne, don haka za ta ranka. Wasu malamai suna da fatawar ta ranka ta ciyar. Akwai masu fatawar ciyarwa ne take yi, kuma har daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta da ku a Sahih Muslim, akwai wanda ke da wannan ra'ayin, shine ra'ayin Abdullahi bin Umar, shine ra'ayin Abdullahi bin Abbas. A cikin sabon manzo Allah suna da ra'ayin cewa ciyarwa ne za ta yi. Za ka wanda suka ɗauki kowace fatawa cikin su babu damuwa, amma dai abin da muka fahimta shine abin da mafi yawan malamai cikin su mazahibul arba'a gaba ɗaya suka tafi akai, cewa mai ciki ko mai goyo ita kasa azumi za ta ranka ne. Akwai malaman da ke cewa za ta ranka kuma ta ciyar, wallahu ta'ala.
Sai mai wannan tambaya ta ce, malam da Allah, menene hukuncin yin allura ga mai azumi, yin allura ta rashin lafiya ga mai azumi?
Allura tana cikin abin da baya kare azumi. Malamai suka ce in ba wanda yake mugaddiya ba, wa mugaddiya ita ce wadda ke tsaya matsayin abinci. Idan akwai wata allura da ake wa mutum ta glucose ko wani abu da ya kama da haka wanda za su tsaya matsayin abinci, ai ma ita ba za ka ji yunwa ba, to wannan tana kare azumi, domin maksudin azumi shine ka ji wannan yunwa, ka ji wannan kishirwar. Amma malaria kake da ita aka ce ai ma allura, typhoid kake da ita aka ce ai ma allura, ulcer ka ta taso aka ce ai ma allura, wani rashin lafiya ka samu wani rauni da za a yi maka allura, wannan allura ba ta kare azumi, wallahu ta'ala.
Sai tambaya ta ƙarshe game da azumi shine, ko akwai laifi ga mace ta yi allura ko ta sha magani domin kada jinin al'ada ya zo cikin Ramadana?
Malamai sun yi fatawa akan wannan, saboda wannan lokacin, ku tsaya ku jiya, wannan yana cikin matsaloli na wannan lokacin ne. Yanzu wannan matsalar duk malamin da ya shekara 100 da rasuwa ba za ka iya buɗe littafi ne ka karanta ta ba. Allura da ake domin tsaye da al'ada. Yanzu ne ci gaba ne na zamani na likitanci ya kawo, inda aka fi buƙatar ta, inda aka fi samun ta ba shine wurin azumi ba, shine wurin me? Wurin hajji. Mun karanta ta da ku a lokacin Sahih Muslim, duk mun karanta wa'annan a Kitabul Hajji, wato wurin malamai. A lokacin aikin hajji ne mace ta kasance tana jirgi na 10, sai al'adar ta zo ba ta yi ɗawaful wada'i ba, ko kuma al'adar ta za ta zo ba ta yi ɗawaful wada'i ba, ga ta jirgi na 10, jirgi ba zai jira ta ba. Ba cewa mace kaza tana lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana jira. Annabi sai ya ce a habisatuna hi, abin da zai tsaye da mu ne da Safiya ta yanka kamar al'ada ce ta ce a habisatuna hi, abin da zai tsaye da mu ne ya hana mu tafiya ya zo miki. Amma yanzu jirgi mutum 500 ke hito daga misun lokacin gama ɗinku. Sai ta daga Sokoto da babu mai tsayawa saboda ke bisun sheku ko Bazza, sai ta daga Bazza babu mai tsayawa saboda ke hito daga Bazza, a ce a tsaye da jirgi guda gaba ɗaya, ko kuma a ta yi hayar jirgi ga yanan jama'a Najeriya, hukumar Saudiya Najeriya jirgi ya tashi, a ce wata daga Bazza tana al'ada, ba a tsaye, ba a tsaye suwa. To a irin wannan yana halatta a yi allura. To nan fatawa take shigowa ta malamai. So duk abin da suke ba da fatawa, akwai fatawar Sheikh Nasiruddin Albani akan haka, akwai fatawar Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen haka, akwai fatawar wasu manyan malamai. Duk abin da suke cewa in likita ya tabbata ba ta cutar suwa, babu matsala. In likita ya tabbatar da allurar nan ba ta cutar suwa, to kina iya tafiya a yi miki allura domin ki yi dawafi. Azumi fa, ki tsaya ki al'ada ki kake azumi yafi, amma in aka yi miki allura fa, an yi miki allurar jini ya ɗauke, ya zama jini bai zo ba, akwai azumin ki, akwai azumin ki. Azumi yana karewa ne in jinin ya zo, in jinin bai zo ba akwai azumi.
Saboda wadda aka yi ma allura ya kasance ba ta ganin al'adarta, ba ta ganin al'adarta saboda wannan, to akwai azuminta. In ma ba allura aka yi miki ba, ya kamata al'adar ki ta zo gobe, sai zan ta zo ba kwana 5, za ki ci gaba da azumi, kuma akwai azumin ki. Ba cewa aka ai daidai lokacin al'adar ki yayi za ki tsaya ba, a'a, sai al'adar ta sauko, saboda al-hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Wallahu ta'ala.
Sai tambayoyi akan sallah. Mai wannan tambaya na tambaya mana game da tarawih. Shin raka'a 11 ya kamata a yi ko 13, ko kuma dukkaninsu ba su da laifi?
A dukkanin su ba su da laifi, ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi su, ba mu daɗe da karanta su ba a nan wannan majalisin a Shama'il. Amma a azumi abin da aka rawaitowa bai ƙara daga 11 ba a azumi, don haka ja tsayawa akan 11 din ya fi, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, malam, muna aiki na ciyar da mutane, raba mutane abinci. Idan lokacin shan ruwa ko lokacin sallar magariba yayi, akwai wanda ya fi ni cancanta da wurin da muke raba kayan, sai da shi ake kaddamarwa ya ba da sallah. Ya ce yana karanta mana kullum Suratul Fil da Suratul Ikhlas. Ya ce amma kuma duk karatun nashi yana da kurakurai gaba ɗaya. Kuma ya ce ba alfahari ba, malam ya san cewa na fi shi ilimi, amma ba ya umarta ta da in ba da sallah. To Allah malam, ya hukuncin wannan sallah?
Idan kuskuren da ya kai bai kai lalata ma'ana ba, ana biya ta sallah. Fi sa wanda ya fi Qur'ani da wanda ya fi ilimi shi ya fi, amma in an bi bayan wanda bai kai shi ba akwai sallah, wanda bai cikin abin da ke kare sallah. Za ka sai ka yi haƙuri. Na tabbata akwai damuwa ga irin wannan, akwai damuwoyi ga irin wannan. Ka tabbata kai ka san abu, kai ne daidai, to kuma sai a gabatar da wani wanda ba kai ba, da ka fi shi iya wannan abin. Kuma wata in ka yi magana zai iya zama nau'in girman kai, ko a ce kana da girman kai, ko ya kasance a ga cewa ba kai aka so ba. To wannan da aka sa in yana da mafi ƙarancin abin da ake buƙata, babu laifi, sai a bi shi a tafi haka nan, sai kasance maslaha ta ginu da akan haka. Da tunda ka faɗi ya fi ka cancanta, kila akwai siffofi da aka kula da su ƙari bisa ga siffar da gare ka ta karatu aka saka shi. Kuma in kuskuren da ya kai bai lalata ma'ana, bai lalata ma'ana. Mallamai da suka yi maganar lalata ma'ana, misalin da suka bai iyaki na abudu, in baya iya cewa iyaki na abudu, to baya ɗan ƙaramin kuskure na hidda harafi da siffa ta da makharaj ne, ana ɗan kau da kai da gare shi, baya ɓata sallah ga wanda aka biya sallah yana da wannan dolge. Wallahu ta'ala.
Na saboda lokaci, tambaya ta kusa ta ƙarshe. Wannan yana tambaya, mana idan liman ya gama tahiya kuma shi ya sallame, alhali ni kuma da ke bayansa ban gama tafiya ba, shin zan sallame tare shi ko kuma zan jira in kammala?
Za ka sallame tare da shi. Duk waɗannan abubuwan liman yana ɗoke ma wanda a baya ne. In ka zo ka iske liman ya kabbarta sallah yana azhar, ko da ka kabbarta kafin kai aya ɗaya ta Fatiha ya yi ruku'i, za ka yi ruku'i, ya isan maka Fatiha gaba ɗaya. To bale addu'o'in da ake karanta a ƙarshen tahiya. Don haka liman yana ɗauke ma mamu waɗannan. Inda za ka ganewa, da ka yi sallah tare da liman sai kan mance ba karanta tahiya ba gaba ɗaya, ba karanta ba, sai aka sallame, babu kabli babu ba'adi. Sannan kuma akwai sallar ka, saboda liman ya ɗauke ma. Haka liman yana ɗauke ma mamu waɗannan abubuwan da koda sai sun yi shi. Yana ɗauke maka tasbihi cikin ruku'i in kan mance baka yi ba, tasbihi cikin sujuda, duk yana ɗauke maka. Wallahu ta'ala.
Shekaran jiya kamar amsa tambaya akan karatun Fatiha, ce ana neman ƙarin bayani akan karatun Fatiha a cikin sallah. Shin mamu zai karanta Fatiha ne kawai ko kuma zai yi shiru kawai yana sauraren liman?
Zai karanta Fatiha kadai, ba zai yi shiru ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Alaramma.
Wannan Safiya.
Mansur. Mansur.
Ya gari? Ya aiki, ya dauriya? Masha Allah. Dauriya. Ko gidan rediyo haka aiki? Malam Muktar.
Magana.
Ba taɓa ganin ka ba. Wadda biyu zuwa.